Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya. Za mu tsallaka nahiyar Afirka, a inda jirginmu zai dira wato gida Najeriya, kuma jihar Kaduna, a inda wato sojoji suka jefa bom a kan taron masu gudanar da bikin Maulidi, inda ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama tare da jikkata wasu. Mai kallon sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa sojojin Najeriya sun ɗauki alhakin kai hari kan fararen hula waɗanda suka gudanar da taron Maulidi, a inda ya yi sanadin mutuwar mutane da dama tare da jikkata wasu. Har ila yau kuma wato gwamnatin jihar Kaduna ta bayar da umarnin a yi bincike sosai kan wannan ibtila'i da ya faru. Sannan kuma za ka ji mu yadda wato lamarin ya auku. Yanzu kana labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. A kafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Jirgi ya yi ruwan bam a kan masu taron Maulidi a jihar Kaduna. Ana ci gaba da nuna wato tsananin alhini a lokacin da ake ƙoƙarin tantance yawan mutanen da suka mutu a wani mummunan lugudan wuta da jirgin sojojin Najeriya ya kai kan masu taron Maulidi a Tudun Biri cikin yankin ƙaramar hukumar Igabi. Wani shaida daga jihar ta Kaduna ya bayyana wa BBC Hausa cewa cikin tsakar dare ne wani jirgin sama ya jefa musu bam suna tsakiyar bikin taron Maulidi, a inda ɓangaren maganan ya ce, "Mun kuma je muna son mu tsame waɗanda ba su cika ba da ke neman taimako, to an fara jawo waɗanda suka wato suke da sauran rayuwa a hannunsu, kuma jirgin again ya kuma dawo ya jefa bam ɗin." Bello Shehu Ogara ya ce cikin waɗanda suka mutu akwai mata da ƙananan yara har ma da na goye. "Da idona na ga mutane kamar 50 aka kashe." A cewarsa, jirgin ya yi shawagi a kan mahalarta maulidin kafin ya jefa musu bam a karon farko da misalin ƙarfe 10 na dare. Shaidan ya bayyana fargabar cewa mutanen da suka mutu sun kai gwammai a iftila'in. Rundunar sojin saman Najeriya tuni ta fitar da sanarwa tana musanta duk wani hannu a wannan al'amari. Sai dai gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar da faruwar lugudan bam ɗin akan mutanen da basu ji ba basu gani ba, ta kuma bayyana shi da cewa abin takaici ne matuƙa. Bello Ugara ya ce jirgin ya jefa bam ɗin ne a daidai wata bishiyar mangwaro inda suke halartar wato taron. Shaidan ya ƙara da cewa sun kai kimanin mutum 30 a asibitin garin wato Buruku. Ya ce suna maulidin ne da sunan makarantar Madrasatul Madinatul Ahbab wa Talamiz da ke wato Ugara. Ya ce duk shekara sukan yi wannan taron maulidin, kuma ko a kwanan baya sun yi wani makamancinsa, amma suka sake tsara gudanar da wani a daren wato ranar Litinin. A cikin waɗanda suka mutu, in ji Bello Ugara, har da mata da yara, akwai matan aure wanda za ka ga matan wato akwai matan aure waɗanda za ka ga matan ta mutu, jaririnta kuma bai mutu ba. Akwai wanda za ka ga jaririn ya mutu, uwar kuma bata mutu ba. Akwai kuma yara ƙanana waɗanda suka mutu, akwai matasa su ma sun mutu, akwai ɗalibai maza da mata, ba jinsin da bai mutu ba. Wato gwamnatin jihar Kaduna ta ce ta karɓi bayanai game da lamarin da ya faru, wanda ya yi sanadin mutuwar gwamman mutane da jikkata ƙarin wasu. Wata sanarwa da jami'ai ko kuma wata sanarwa da jami'i mai kula da ma'aikatar harkokin tsaron cikin gida ta Kaduna, wato Samuel Aruwan, ya fitar, ta ambato babban kwamandan runduna ta ɗaya ta sojojin Najeriya, wato Manjo Janar VU Okoro, na cewa dakarun sojin ƙasa ne a yayin wani aiki da suka saba don kakkaɓe 'yan ta'adda a yankin, amma cikin kuskure sai suka farwa taron mutanen wato da suke gudanar da maulidi. A ƙarshen taron waɗanda ko kuma a ƙarshen taron wanda mataimakiyar gwamnan jihar ta jagoranta, Ya ambato Hadiza Sabuwa Balarabe tana miƙa saƙon ta'aziyyar gwamnati da al'ummar Kaduna ga iyalai da suka rasa wato makusantansu. Sanarwar ta ce har zuwa lokacin fitar da bayanin, ana ci gaba da ƙoƙarin neman ceto mutanen da suka jikkata da kuma waɗanda suka rasa rayukansu, yayin da gwamnati ta kai wasu asibitin koyarwa na Barau Dikko. Dakarun tsaron Najeriya sun sha kai hari kan fararen hula da ba su ji ba ba su gani ba, wato a ayyukan da suke na murƙushe 'yan tada ƙayar baya da kuma Boko Haram. A farkon wannan shekara ma 'yan sanda a jihar Nasarawa sun tabbatar da cewar mutum 28 ne aka yi wa jana'iza sakamakon wani lugudan wuta da wani jirgin sojoji ya kai kan wasu fararen hula na wato rugagen Fulani. Gwamnatin jihar Kaduna wato ƙarƙashin Sanata Uba Sani ya nuna matuƙar damuwarsa kuma ya bayar da umarnin gaggauta gudanar da bincike kan lamarin da ya faru a ƙauyen Tudun Biri wato da ke gundumar Rigasa a ƙaramar hukumar Igabi a jihar ta Kaduna, a yayin wani hari na jirgi maras matuƙi mallakar sojojin Najeriya. Gwamnan ya sanar da hakan ne a wata sanarwa da ya fitar a yau, wato jiya Litinin. Gwamnatin jihar ta aike da manyan jami'anta don tantance halin da ake ciki da bayar da tallafi ga iyalan waɗanda abin ya shafa da kuma ba da shawara kan ɗaukar matakin gaggawa don rage masu wato don rage musu raɗaɗi. A inda ɓangaren magana ya ce, "Ina tabbatarwa 'yan jihata cewa har yanzu kariyarsu ce abin da muka fi baiwa fifiko a yankin da ake yi da ta'addanci, wato a yaƙin da ake yi da ta'addanci da 'yan fashi da masu aikata laifuka a jihar," in ji sanarwar. Waɗanda suka samu raunuka za su samu kulawar gaggawa a asibitin koyarwa na Barau Dikko, inda gwamnati ta ɗauki nauyin kula da lafiyarsu. Hakanan Gwamna Sani ya yi kira da a kwantar da hankula tare da yin kira ga jama'a da su ci gaba da marawa jami'an tsaro da gwamnatin jihar baya a yaƙin da suke yi da masu aikata laifuka da kuma 'yan fashin daji. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.